Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin alwala. Wannan mafarkin yana alwala, al'amuransa za su cika da buƙatunsa da kuma aminci daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda ya mafarkin yana alwala amma bai cika alwalarsa ba, al'amuransa ba za su cika ba. Wanda ya mafarkin yana alwala a kasuwa ko a ɗakin wanka, wannan mutum mai saɓo ne. Allah ya sa mu dace. Amin. To masu sauraro, kafin mu yi sallama, ga abubuwan da ake so mutum ya yi idan zai kwanta bacci. Idan mutum zai kwanta bacci, ana so na ɗaya ya kwanta a ɓangaren damansa, na biyu kuma idan yana mafarkai marasa kyau ya canja wurin kwanciya ko ya juya, wato idan kansa yana kallon kudu sai ya mayar da shi arewa. Sai kuma na uku, ya karkaɗe shimfiɗarsa da gefen rigarsa ko mayafinsa sau uku. Sai na huɗu, ya yi addu'a ya ce, Allahumma bismika ahaya wa amutu. Ma'anar wannan, ya Ubangiji, da sunanka nake rayuwa nake mutuwa. Sai kuma na biyar, ya yi subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 34, da dai sauran addu'o'in da zai iya. Sai kuma hanyoyin da ake so a bi domin dacewa da sahihin mafarki. Na farko, ana so a kwanta da alwala lokacin bacci, idan da Halima sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko a karanta ƙul huwallahu, raka'a ta biyu falaki da nasi, sannan a kwanta. Na biyu, a fuskanci gabas lokacin da za a kwanta idan da halin yin hakan. Ana so a karanta bismillah ƙafa 19 da ƙul huwallahu ƙafa uku. Yin haka shi ake so ga dukkan musulmi idan zai kwanta, kuma zai dace da dukkan mafarkin da ya yi na alheri. In Allah ya so, shaiɗan ba zai zo wurin ba. Sannan kuma daga ƙarshe ga abubuwan da ake karantawa idan an yi mummunan mafarki. Da zarar an farka sai a karanta wannan addu'o'i guda biyu. Na farko, a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Sai na biyu, kullun yasibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dukkan kwanciyar da mutum zai yi ana so ya kwanta da tsarki. Kwanciya babu tsarki shi ke kawo mummunan mafarki. Allah ya sa mu dace. Amin.